Fa Donald Trump ya yi martani yana gode wa ƙasar Iran. Eh, kamar yadda ku Donald Trump ne ke gode wa ƙasar Iran a bisa harin da suka kai musu. Amma ba ta gaskiya, ƙasar Iran ta yi abin a gode mata ne. Domin idan ba ku manta ba, na ce muku ta kai hari barikin sojin ƙasar America da ke ƙasar Qatar da kuma Iraki. Ashe kafin da suka yi harin, sai da suka yi tura wa ƙasashen nan notification da cewa fa mutanen gari su maza, ba da su ake. To bacin da mutanen gari suka matsa fa. To nan lokacin ne mutanen gari kowa ya matsa ya bar wajen da ake sa ran za a kai harin. A lokacin ne soji kuma suka ɗauki wannan bayanan fa, suka ɗau shiri, suka ɗau hari. Donald Trump ya tabbatar da cewa ƙasar Iran ta raba makamai masu linzami, ko in ce mamai guda 14, guda 13 sojin Amerika sun ci nasarar kare su tun a sama. Guda ɗaya ne da ke ƙasa, kuma wanda ke ƙasa ma bai cikin mutane da ka ba shi suka ƙyale shi. Donald Trump ya ce yana fatan da cewa fa ƙasar Iran ba su ƙara kai wani harin bacin wannan, kuma yana fatan da cewa za su zo a zauna domin a yi sulhu. To ba abin da ba sani ba shine, shin ƙasar Iran za su sadu da su kai wani harin nan gaba? Shin za su yafi harin da ƙasar Israel ta kai musu ta kashe musu scientists da kuma mutanen gari? Shin za su bar abin ya wuce daga wannan abin da ya faru? Ba mu sani ba. Ta ɗaya ɓangaren kuma, tsohon shugaban ƙasar Rasha Medvedev ya fito ya janye maganganun sa. Domin idan makwanta ya ce fa ƙasashe za su haɗu su kai wa ƙasar Iran fa makaman nukiliya, wanda mun ga ɗazu ya zo ya janye maganganun sa bacin martanin Donald Trump. Kuma su ma ƙasar da bakin sun fito sun yi alawadai da harin da ƙasar Iran ta kai musu ƙasar su fa ana zaman lafiya, su ba su yi mata komai ba. Har yanzu duk kowa yana zuba ido ga wani mataki ƙasar Iran za ta ɗauka. Shin za ta yadda a zo a zaman sulhu da tsakaninsu da ƙasar Amerika da kuma wani mataki za ta ɗauka? Kamar yadda aka saba, idan wani sabon ya fito zan zo in sanar da ku. Allah sa mu dace.
To jama'a, alhamdulillah, faɗa fa ya ida lalacewa a Gabas ta Tsakiya. Kun yi kowa sanin cewa idan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce za ta yi abu, to wallahi sai ta yi. Yanzu yanzu fa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ƙaddamar da hari a Al Udeid military base na America wanda yake Qatar. Ta ƙaddamar da wani mummunan hari wanda ta lalata jiragen sama da wasu jiragen ruwa. Dama ta ɗau alwashin dukkan sansanin sojojin America da ke wannan yankin, duka wannan ƙasashen na zagaye da ita, sai ta lalata su, ta tayar da su daga aiki. To ta fara. Dama yanzu yanzu na gama baku labarin cewa ƙasashen Larabawan da ke wannan yankin sun fara rufe airspace ɗinsu, sun fara rufe duka sararin samaniyar su. Ita ma Qatar yanzu ta lalata wani missile da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta halba yanzu yanzu nan. To yanzu dai ita ma Dubai ta kulle sararin samaniyar ta. Wannan ya tabbatar muku da cewa abin da alƙawarin da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka sai ta cika shi. Kuma da farko kamin ta kai wannan harin, sai da ta fara da aya Alƙur'ani mai girma, wato na cikin chapter 22 verse 39. Ga ta nan kuna gani ta karanta. Saboda haka ku karanta ku gani. Allahu akbar, Allahu akbar. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci tana nan tana share ma duniya hawaye, duniyar Musulunci. Me za ku ce tare da wannan rahoton na kawo muku yanzu yanzu nan? Sai na ji daga gare ku. John Tech mai rahoto da Gabas ta Tsakiya. Na gode.
Jama'a, duk wani musulmi ya yi ƙoƙarin sharing na wannan bidiyon, saboda sako ne muke so mu tura wa al'ummar duniya. Ƙasar America tana ƙoƙarin shigewa ƙasar Isra'il a wannan fada da ake dan a cutar da Jamhuriyar Musulunci. Duk wani masoyin Annabi ya yi ƙoƙarin sharing na wannan bidiyon. Duk wani masoyin Annabi, kar hannunka ta zama hasara baka yi sharing na wannan bidiyon ba. Saboda muna so mu tura sako ne ga al'umma musulman mu na faɗin duniya da su taya ƙasar Iran da addu'a, kamar yadda Ubangiji yake faɗa a cikin Alƙur'ani: "Ud'uni astajib lakum." Ubangiji ne yake faɗa, ku roƙe ni, ni ko zan biya muku buƙatar ku. Sannan Ubangiji ya daɗa da cewa fa "Fazkuruni azkurukum washkuruni wala takfurun." So saboda haka al'ummar faɗin duniya da a tabbatar da cewa an yi sharing na wannan bidiyon, saboda al'ummar duniya su gani, sannan su taya ƙasar Iran da addu'a. Ba wanda ya fi ƙarfin Ubangiji. Ubangiji shi ya yi sammai kuma ya yi ƙasai. Ubangiji shi ya yi America ne, ya Iran, ya yi Israel. Ubangiji shi ya yi gabas da yamma da kudu da arewa. So saboda haka babu abin da zai fi ƙarfin Ubangiji. So duk wani musulmi ya yi ƙoƙarin share na wannan bidiyon, sannan ka tabbatar da cewa ka yi tabbatiya da ko da a ce marra guda ɗaya ne. Saboda ƙasar America Allah ya ruguza ta, ƙasar Israel Allah ya ruguza ta.